Ki zamanto alhafizatu, mai kiyayewa ga hakkin miji. Duk abin da ya shafi hakkin miji ne to ki kula. Hibzu ko hibzu huquqihi fil firash, kare hakkin miji a shimfiɗa. Kar ki yadda mijin ke neme ki a shimfiɗa ki masa yanga, ko ki jinkiri, ko ki nuna ba kya so. In ba ki da lafiya, tun yana dawowa kafin ya wanka ya shirya zai kwanta, ki je ki gaya masa, mai gida yau ba na jin daɗi. Ki sheme a gabansa, ki lalace gaba ɗaya, ki nuna wallahi yau hannunki ma da ƙyar kike ɗagawa. To duk mijin da kika yi masa wannan alaɗin shimfiɗa zai ce to yau dai ya san ba sai ya miki magana ba. Amma rashin kyautawar ku, sai miji ya zo da buƙatarsa ta shari'a, kawai sai mace sai ce ni fa ba da lafiya. A ba ƙauye ya ce ke baki iya ba. Zai ji zafi a ransa, ya zai riƙe tunda kin ce bakin lafiya, amma kafin ya shirya kin gaya mai bakin lafiya. Al'ada, mace wai ba za ta gaya mijinta tana al'ada ba sai a shimfiɗa da daddare ya neme ta, saboda baki da wayo. Sai ya zo da daddare zai alaƙa da ita, ai baka sani ba, ya ce kamar ya, ta ce ai ya zo. Dishirme, ashe baki da wayo? Me ya zo? Gwamna ne ko shugaban ƙasa ya zo? Ha, yana dawowa ki ce yau ina cikin damuwa. Me ya faru? Ka bari kawai. Me ya faru dan Allah ba lafiya? Ta ce to ai wannan ya ma fa rashin lafiya. Ki gaya min mana. Wallahi al'ada ta ce ta zo, na manta gaba. A ba komai ba komai. Wannan kafin ya ci abincin daren sa ya sha shayi ya kwanta. Bakin sanar da shi ba, zai neme ki ba. Sama wata ba za ta yi bayani ba sai lokacin da ya zo neme ta ya kwana cikin bakin ciki da bacin rai. Ba haka. Shi yasa kuke samun matsala a gidanku na aure. Sai mutum ki ji ya fara tunani, kai ni wannan bakauye ya ce jaka jaka ne ma ba ta da hankali, bari nemo wata. Sai ya je nemo miki yan matan zamani masu ƙarya a titi. Ƙarya yan matan zamani. Wallahi tallahi Allah shine shaida, wallahi ji nake kaman zan mutu in ban aure ka ba. Ko fa ƙarya take yi. Rigarsa ta bi, motarsa ta bi, ginin gidansa ta bi, wadatarsa ta bi, ko shuhurarsa ta bi. Yawa yawan mata yau suna bin maza ne saboda abun duniya da suke da shi. Kurin ta zo ta aure miki miji a banza ba don Allah ba, kuma ta shigo ta nemi ta kore ki saboda baki da wayo. Ki shirya fa, sai kin yi da gaske fa. Yaƙi ne gidan miji, tafiya yaƙi ne filin daga, sai da shiri. In ba haka ba kina zaune wallahi wata yarinya ƙarama ya shekara 17 18 za ta zo ta yi waje road da ke da ke shekara 17 18 a gidan mijin. Tun kafin a haife ta kina auren mijin. Wallahi namijin wannan zamani in baki shirya ba, yarinya ƙarama in tafi ki kisisina, tafi ki riƙe miji, tafi ki wayo, tafi ki dabara, za ta zo ta fita da ke. Sai dai a bar 'ya'yanki su zama marayu. Kina keke ɗaya, wani dattijo ya aure ki ya sa ke cikin mata uku, ke ce ta huɗu, su miki shegen duka bayan da zaki. Yaushe zaki yadda ki fita daga gidan mijinki? Wata wai mijinta yayi aure, wata tana masa kaza tana masa kaza, amarya ta ce kin ga malama, nan kika same ni, nan kuma zaki bar ni. Kamar ya zaki bar ni? Sai dai ki fita ki bar ni a gidan nan. Ta ce ni da wannan mijin naki mutu ka raba takalmin kaza. Takalmin kaza sai mutuwa ake raba su da shi. Da ka karki taɓa tsammanin za ki iya fidda ni a gidan nan, sai dai na yi wata da ke. Mu buga mu gani. Mace mai ƙarfin zuciya, mace mai tsayawa, amma fa ba wai alfahari da baki ba ne. Ta mallake mijin ta hanyar kyautatawa, ta mallake mijin ta hanyar biyayya, ta hanyar da'a, ta hanyar mutunci. Tana ɓoye fushinta in mijinta ya zo, ko tana cikin bacin rai ba za ta nuna masa cewa tana cikin fushi ba.
Da haka ki kiyaye mijinki akan shimfiɗa, ki ba shi haƙƙinsa, kiyaye sirrin miji. Duk abin da mai gida ya faɗa na sirri, ki yi ƙoƙari ki kiyaye. Sannan dukkan wajibat na gida, duk nauyi da kika sani na gida yana kanki, ki kiyaye. Iyayena mata ku sani, akwai hakkin da yake kan namiji, akwai hakkin da yake kan mace. Akwai abin da kin san naki ne, ke ya kamata ki, to kada a bi ki bashi. Dafa masa abinci, kula masa da tarbiyyar 'ya'yansa, kula masa da dukiyarsa, yi masa ladabi da biyayya. Idan ya dawo ransa a ɓace, a rarrashe shi, a yi masa kwalliya, a yi masa ado, a gyara jiki, a gaya masa kalmomi masu daɗi, a nuna masa rayuwa mai sauƙi ce. Idan yana cikin tsoro, a kawar masa da tsoron. In yana cikin fushi, a sa cikin farin ciki. Irin waɗannan abubuwa da su ne ake mallakan miji, ba da gidan boka ba. Duk yana cikin hafizatul lil ghaibi bima hafizallah da malamai suka fassara, Allah musu rahama. Hafizatul lil ghaibi bima hafizallah suka ce ai allati la yakshifna asrar azwajihinna, waɗanda ba sa buɗe, ba sa yaye sirrin miji. Da yawa daga cikin ku mijinta zai zauna da ita a cikin dare ƙarfe 2, ƙarfe 3, ya gaya mata asirinsa, sirrinsa. Wallahi idan ta je gidan biki ta ci abinci ta miƙe ƙafa, sai ta fara faɗan sirrin mijinta. Da yawa a cikin ku ƙawayensu sun san sirrin mazajensu. Yau kuma Allah ya kamu lokacin da ba a gaya wa ƙawa sirrin miji. In kika yi wasa, wannan ƙawar taki za ta iya tona asirin mijinki a ko'ina ne. In kika yi wasa, in ba mai aure ba ne, za ta iya aure mijinki. Ke malama, na san kes ɗin da abokiya da abokiya, waccan tana gidan mijinta, wannan tana gidan mijinta. Daga zuwa ziyara, ita wannan sai ta taho da mijinta su zo ziyara, a dafa abinci a ciki. Wai ai ƙawaye ne, abokanan juna ne, mazajen ma abokanan juna ne. Yaya aka yi, ya aka yi, ƙawarta kawai sai ta yi sha'awar mijinta, sai ta ga ai yana kyautata mata sama da mijin. Kawai sai suka fara waya, kawai sai ta ɗauki hankalinsa, kawai sai ziga ta, kawai sai ta kashe aure. Yaya aka yi? Kawai wata rana sai ta ji auren wancan ya mutu. Ya aka yi? Kawai sai ta ga mijinta yana neman ta. Yanzu wancan za ka aura? Sai ce Allah ya hana ni. Kin san namiji akwai jan aya in ya so miki tsiya. Ya ce Allah ya hana. Ta ce yanzu baban momi ka rasa wanda za ka aura sai ƙawata aminiyata wacce take zuwa gidan nan da mijinta, ka kashe mata aure ka aure ta. Ya ce wallahi in kin gaban aure ta ba to mutuwa ce ta zo mini. In taƙaice miki magana yar uwa, sai gashi suna shiyarin miji, ga ɗakin ƙawarta gata suna raba kwana. Wancan mijin fa an kore shi, an kashe auren. Ki bi hankali, ki bi hankali. Ko ƙawarki ce ta zo gaishe ki, ki daina kiranta ta je ta gaisa da mijinki. Ki ce wacce tana gaishe ka, a kira ta mu gaisa. A ba sai ta zo ba, ai mata aure ce, ba sai ta zo ba, ba damuwa. Kai ki bari. Namijin wannan zamani ba shi da tabbas, ba shi da garanti, suna da wahalar sha'ani. Akwai wanda ya auri yar kai aikinsa, yar aiki, yarinya ya ɗauko ta daga ƙauye, tana musu kyara, tana wanke-wanke, ba ɗan kwali mai kyau, ba kitso mai kyau, ga datti, ga ƙazanta, ga komai. Yarinya ta zo gida ta ci abinci, jiki yayi kyau, ta yi tsafta, ta yi kaza, ta yi kaza. A'a, mai gida kan ba sai nan gaba in zai fita sai ba yarinya ta fara girma, jikinta ya fara bayyana, sai mai gida zai fita sai ce ɗauko min jaka ki kai min mota. Mata gidan bata gane ba. In ya zo karɓan jaka sai ɗan ƙyafta mata ido ƙyaras. To yaran zamani kuma munafukai sai wanda Allah ya kuɓutar, ba kirki. Yarinya ta gane ya fara developing soyayya tsakaninta da shi. In zai je kasuwa sayayya sai ce zo mu je don ki ɗauka min kaya a shago. Wata rana matan gidan kawai sai ta ɗan leƙa, sai ta ga yarinya ta buɗe gaban mota kawai ta shiga gaban mota ba. Suka kama hira. In taƙaice miki zance dai, Sai da zance juya, mai gidan na ya ce, "Hajiya, abin da ake ciki, yarinyar nan tana da hankali, na ga tana miki ladabi da biyayya, mai miki aiki ne, kuma ba ta da matsala, kaza kaza kaza, ina ganin ya kamata dai." Ta ce, "Me kake nufi ne? Ka yi bayani." "Eh, ni ina ganin zan aure ta." "Ka aure ta?" Ya ce, "Allah ya hana ni." Kuna jin abin da suke faɗa ko? Allah ya hana ne. Ke za ki ce Allah ya hana ne? Za ki ce Allah ya hana? Ba za ki faɗa ba, amma kuma akwai cin amana. To namijin wannan zamanin sai kin bi a hankali, ki masa da'a, ki masa biyayya, amma kake zama wawuya. Kula,